Ni da Matar Ogana. Babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Saboda ban mallaki Aima ba, babu kuma uban da ya isa ya mallake ta. Iyalan Abdulkadir ba za su taɓa jin daɗin rayuwa ba har abada. Da baƙin ciki za su mutu. Saboda ba shi da mutunci, mutum ne mugu mai son. Zafafan marukan da Baba Ali ya yarfa mai ne ya sa shi tsayawa cak. Jikin baban har rawa yake, idon shi na zubar da ƙwalla ya hau faɗin, "Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, wannan auren mutu ka raba ne. A gabanka za mu yi komi insha Allah. Da mun yi niyyar samar wa Aima gida, ko in ce mu canza maka gida, tunda nan mallakinta ne ba na ubanka ba. Na sani kuma kai ma ka sani. Amma a yanzu, insha Allah kana nan zaune kamar dabba. Za ka ga yaran Aima suna yawo cikin gidan nan, har ma suna jifar ka da kalmar mahaukaci. Banza, dabba marar ikhlasi. Ku wuce mu je. Kai ma a haka za mu bar ka, ka ƙara rayuwarka a gantale. Kai ba mai rai ba, kai ba matacce ba." Suka juya suka fara fita. Didi ta kalle shi ta kashe ido ɗaya kamin ta yi kwafa ta fita da ƙuduri sosai a kanta. A bakin ƙofar suka tsaya maganar manaja ya ce, "Yanzu mama, aikin Aima ne a gabanmu. In komi ya kammala, insha Allah a nan za mu zo a ba ma kowa dukiyar shi, don har da wancan matar tashi. Mama, Adnan ya wuce duk saninku a mugunta. Sai dai lokaci ya yi, kwa ji daga gare ni." Fatan alkhairi suka yi mai da godiya akan ƙoƙarinsa. "Ba komi," ya ce yana fita. Jamil da Dr. Abba suka mara mishi baya. Didi ta yi ɗaki wajen ƙawarta. Sadam kuma ya kama Baba da yake jin soyayyar shi har cikin ran shi. Suka tafi ɗakin da aka ware ma baban suka zauna. Suna fira har bacci ya yi gaba da baban. Kamin Sadam ɗin ya fito. Sai da ya tabbatar babu mai kallon shi kamin ya faɗa ɗakin Adnan ya mayar ya rufe. Robar da suka sha lakasera da daddare ya ɗauka ya cika ta dam da fitsari. Kamin ya shiga ɗakin Adnan ɗin, ya iske shi kwance sai magana yake ƙasa-ƙasa da ba a jin me yake cewa. "Ka tashi ka sha," Sadam ya ce yana ɓata fuska. Da kallo kawai ya bi shi yana ɗauke kai. A fusace Sadam ɗin ya ce, "Wallahi sai ka sha, don tafiya zan yi," Sadam ya ce yana haye ruwan cikin Adnan ɗin kamin ya ɗago kanshi. Ta ƙarfin bala'i ya danna mai roban nan cikin baki. Duk yanda ya so janyewa kasawa ya yi, saboda hancin shi da ya riƙe. Ganin zai mutu ya sa ya hankaɗa baki ya shiga sha. Sai da Sadam ya tabbatar ya kusa shanyewa kanan ya ɗauke ya miƙe yana faɗin, "Matsiyaci, kamar ni a ce ina fitsari a toilet? Baccin ga ka nan babban shaiɗani, ina ma wahala? Ai daga yanzu ka gama shan ruwa, wannan ruwan fitsarin nawa shine abin shan ka, azzalumi." A karo na farko Adnan ya kece da uban kukan da ke cike da zallar baƙin ciki da takaici. Gashi yanzu ya ma kasa tashi sakamakon dukan da Jamil ya yi masa. Dariya Sadam ya sa kamin ya ja ƙofa ya yi tafiyarsa, zuciyarsa fes. Don ya yi alƙawarin sai Adnan ya ji ga jikin shi. Hukunci zai mai na lallama. Jamil kau, a hanyarsu ta zuwa asibitin ne aka yi ma Dr. Abba waya akan ta farka. Gudu ya ƙara ma motar suka isa cikin lokaci. Sanye da kayansu na mutunci. A bakin asibiti suka tsaya suka sai kayan fruit kanan suka shiga da shi. Kai tsaye ɗakin da take suka shiga, inda suka iske numfashin nata babu ɗan laifi ya daidaita. Jamil ne ya yi tsaye kanta cikin tausayawa. A hankali ya ce, "Sannu my wife." Fararen idanuwanta da ke lumshe ta buɗe ta zuba mai. Cikin sassanyen murmushi ya ɗaga mata kai ya ce, "Yes, my wife, sannu. Me kike ji? Ina ke miki ciwo?" Lamarin shi mamaki yake bata. Jamil akwai ƙarfin hali. A zahiri kuma murmushi ta ɗan sakar mai. Tana lumshe ido da kauda su daga kanshi. A shagwaɓe ya ce, "Ba kya so na ji natsuwa don Allah?"
Ki min magana, Allah zan miki kuka. Uhum uhum. Ya fara shagwaɓa yana dire ƙafarsa a ƙasa. Wani irin zaro ido ta yi, lamarin yaron nan na son kashe ta. Tun kwananta ba su tafi ba. Dr. Abba ne ya matsa kusa da ita a hankali ya ce, "Sannu Ummu Aima. Ko ba kya jin za ki iya magana ne?" Ido ta lumshe, hawaye ya zubo mata don bala'in ciwon da jikinta ke mata. A hankali ta ɗora hannuwanta akan ƙirjinta da yake mata zafi, kamin kuma ta yarfa su alamar zafi. Da sauri Jamil ya ce, "Nan wajen ke miki ciwo?" Da sauri ta ɗaga mai kai. Cikin rauni da tausayi ya ce, "Sannu, insha Allah za ki warke. Da izinin Allah, kwana kusa." Dr. Abba ne ya ja hannun shi waje ya ce, "Kai, aikin ka fa ya fara. Ya kamata ka ɗan rage mata kayanta na ciki. Ka dai gane, salon kuma ka je inda ba a ce ka je ba. Daga nan ka sa ta motsa ciwon nata." Ido ya zaro kamun kuma ya yi murmushi, da sauri ya juya. Dr. Abba ya jawo hannun shi da ƙarfi suka fuskanci juna. Ido suka haɗa suka fashe da dariya. Cikin zolaya ya ce, "Munafuki. Wallahi har ran shi ya ji daɗi. Amma wai ni yake ji ma kunya ba zai nuna ba. Ni za ka nuna ma tsoro kake ji?" Ɗan dariya Jamil ya yi ya ce, "A'a wallahi, bana jin wani tsoro. Daga sadda nauyin amarci ya hau kanka, kai ma ai ka san dole lafiyayyen mutum ya samu wasu gudunmawa daga sassan jikinsa. Sannan nauyi ya hau kanka wanda wajibi ne ka sauke. Amma fa wannan tunanin na mai hankali ne. Ni ban lamunci wani ya yi jinyar matana ba saboda ina da raina kuma ga ni tsaye da ƙafana. Sannan komi zan iya ajiyewa domin mallaka mata lokacina, wannan ba damuwa ba ne ba." Sosai dakta ya rungume shi yana faɗin, "Hankalinka da iya kalamanka na ƙara mun ƙwarin gwiwa son kasancewa da kai Jamil. Kai mata duk abin da ya dace sai ka fito." "Na gode," ya ce yana sanya kai ya shiga. Bayan ya rufe ƙofar ya sanya key. Kamin ya yi tsaye a kanta yana zuba mata mayun idanuwansa masu bala'in kyau da sheƙi. Ido ta ɗan ɗago tana yamutsa fuska. Da sauri ya janye nashi idon a kanta. Kamin ya matsa kusa da ita ya ja kujera ya zauna. Tare da kama hannuwanta masu tsananin taushi ya fara murza tafin hannunta cikin wani salo mai narkar da zuciya. Hankalinta a tashe take kallon shi tare da zaro mai ido alamar ya daina. Murmushi yayi ya miƙe tsaye yana jan kumatunta ya ce, "Da mijinki kike tare, ki saki jiki kin ji mai Aimana?" Magana take so ta yi amma ba za ta iya ba. Wai me ke damunsa? Ko don ya ganta kwance ba ta iya ma kanta komi ne? Shi yasa yake sarrafa ta yanda yake so? Shi kam Jamil bai bi ta kan kallon da take mai ba. Illa ma labulayen da ya saki kamin a hankali ya ɗan taso ta zuwa jikinsa. Gabaki ɗayansu sai da suka sauke ajiyar zuciya. Da duk sadda jikinsu zai haɗu sai sun ji wani irin shock. Ido ya ɗan lumshe kamin ya zuba ma zip ɗin rigarta ido. Tunanin farko da ya zo mai shine ta ya zai iya cire rigar? Sama zai yi da shi ko ƙasa? "Ya Rahman," ya ce tare da daurewa ya sanya yatsunsa ya ja shi har ƙasa. Sai ga rigar ta ɓalle duka ta rabu gida biyu. Baki ya riƙe yana faɗin, "Sorry, ban iya ba, na lalata miki." A tunaninsa ɓarna ya yi. Aima kau a wannan gaɓan wani mugun tashin hankali take ji. Wai ya Jamil zai mata haka? Don kawai ta bashi fuska, shikenan sai aka ce aure aka ɗaura masu da zai iya taɓa jikinta yanda yake so? Har da cire mata riga, to me zai gani? Jamil kau baki ɗaya lallausar fatar ta ta tafi da imaninsa. Bayan Aima fari sol da shi. Kamar yadda jikin shi ya fi fuskarsa haske, haka ita ma jikinta ya ci uban fuskarta so 10 ma.
Ga wani santsi da laushi na fatar. Ya salam, ya ce, yana jin yanayinsa na canzawa. A hankali kuma ya ɗan daidaita tsawon shi zuwa nata, ya rungume ta tsam tare da shafa bayan nata, inda ƙarfen bra ɗin da ke wajen ya shiga lalube. Idon shi da ya tara ƙwalla jaraba ya kai wajen ƙarfunan da ya gani ne ya sake buɗe ido har ya gano ta yanda suke. Da ƙyar ya iya ɓalle su. Ido ya ɗaga ya kalle ta, ya ga kanta ƙasa yake, amma kuka take sosai. Wani irin tausayi ta bashi da kuma sake burge shi da ta yi. Wannan ma ya tabbatar mai da mace ce mai kamun kai da kunya. A kan kujerar da yake ya koma ya zauna yana sauke ajiyar zuciya da lumshe ido, kamar wanda ya sha giya. Hannunsa ya sa kamin ya sake kama hannunta, amma ta fisge. Cikin mabayyanin fushi ta zuba mai idonta da ke cike da ɓacin rai da takaici. Sake kaiwa ya yi a karo na biyu, amma ta fisge. Kujera ya tura baya tare da zubewa ƙasa warwas, ya haɗa hannayensa ya ce, "Aima, ki sa a ranki babu haramun a abin da nake miki. Wallahi wallahi ba zan iya amfani da jinyar ki ba na cutar miki. Aima, abubuwa sun faru a yinin nan wanda kwanciyarki ce sanadin su. Aima, ya kamata ki ƙara ma shigata kallo, ki san cewa sabon ango nake. Ba wai haka nan nike kama jikinki ba. Ke kin san ba ɗabi'ata ba ne, sai dai in akasi aka samu. Don Allah ki bani dama na kula da ke, domin ke ɗin halaliyata ce, kin ji?" Jajayen idanuwanta ta ɗago tana kallon fuskar shi. Tabbas bata ga ƙarya ba a kalamansa. Amma me yasa tun yanzu ba za a bari ta ji sauƙi ba? Lallashinta ya shiga yi, sai da ya tabbatar jikinta ya yi sanyi kamin ya miƙe ya kai hannu jikinta ya ce, "Kin aminta na cire miki akan umarnin dakta saboda zafin da kike ji?" Ido kawai ta lumshe ta yi ƙasa da kai ba tare da ta ce komi ba. Abin da ta yi ya ba shi tabbacin amincewarta. Hannunsa har ɓari yake wajen kaiwa jikinta. Ya shiga sauke rigar a hankali don samun damar zare ta ta ciki. "Ya subhanallah," ya ce da ƙarfi yana juyawa tare da matsawa sosai ya wani rungume ƙyaure gam yana rintsa ido da bala'in ƙarfi. Idon da ta lumshe ta buɗe tare da ɗagowa ta zuba ma cikakkun ƙirjinta da suka bayyana ido. Ba tare da ta gyara ba ta kai kallonta gare shi, inda ta ga jikin shi har wani ɓari yake, sai neman fasa ƙofa yake tsabar riƙo. Cikin rawar murya sosai tamkar mai zazzaɓi ya ce, "Please Aima, don Allah ki ceci rai ki mayar da su wallahi." Shiru yayi yana sauke ajiyar zuciya a zafafe. Ya kai minti 3 kamin kuma a hankali ya sulale ya zauna ba tare da ya juyo ba, sai gumi ke tsatstsafo masa. Aima kau ƙaramin murmushi ta sa kamin ta cire lips ɗinta, ta cire bra ɗin tare da sa ta ƙasan filon da take a kai. Na shanunta da suka yi sintima-sintima kamar kan Jamil ta mayar cikin riga ba tare da ta gyara zip ɗin ba, don bata da wannan ƙarfin. Ta koma ta yi kwanciyarta da ƙyar tana lumshe ido. Ga mararta cike take dam da wani fitinannen fitsari, amma bata jin zata iya magana. Jamil kau ji yayi kamar ya ɗora hannu a ka ya zunduma ihu. Zai iya rantsuwa da Allah bai taɓa ganin tsiraicin mace ba ko alama. Lallai Aima babbar mota ce da jahilin mutum kawai zai iya rasa ta ya kuma zauna lafiya. Da ya ganta cikin ƙananan kaya ya firgita. Ina ga yanzu da ya ganta a haka? Ya subhanallahi, dama haka kike? Ya ƙarasa yana damƙe jikinsa. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka fara yi ne ya sa da ƙarfi ya ɗago kanshi tare da yin sauri ya miƙe tsaye. Jikin shi ya bi da kallo, wata irin kunya na rufe shi. Cikin sauri ya sake baza babbar rigar shi da kallon inda Aima take a sace. Ganin ta mayar da idonta ta rufe, ya san bacci ta koma. Ido ya juya tare da matsawa kusa da ita ya ce, "Aima, to ta ya za mu yi Jinya a haka. Majinyacin naki mai masifar rauni ne, wanda kuma ke ce sila. Wallahi kin haɗu Aima na. Da ban same ki ba da na yi babban asara a rayuwata. Yanzun nan komi nawa ne? Kwaɓa fuska yayi kamar zai yi kuka, ya kuma ɗaga hannu sama yana faɗin, Allah ka gusar da buƙata na, na gama biyan ta baiwar nan taka. Allah ka bani dama, juriya da jajircewa akan baiwar nan taka. Wallahi Aima kina da sura. Ban san kowacce mace ba sai ke. Allah na gode ma da ka rufe idona, ka rufe ganina akan kowa sai akan matata. Shi yasa da ka tashi bani sai ka bani Zara a cikin taurari. Ina son ki my Aima. Ina son kayan alatunki, sun yi daidai da tsarin rayuwata. Yana ɗaya daga abin da nake so. Ina son su sosai. Ki bani dama. Zan kula da ke sosai. Ya faɗa yana rufe ido cikin kunya kamar tana ganin shi. Aima kau, sauran kaɗan dariya ta kubce mata. Lallai Jamil za a ga rawar ƙafa. Ashe bai da kunya? Haka ya iya rattafa zance? Allah ya shirya kawai, ta ce. Kamin kuma kaɗan-kaɗan ta fara motsawa. Da sauri ta juya kai, don ƙirjin nata wani mahaukacin casu yake yi. Idonta ta ware a kan shi kamin ta mai alama da menene yake cewa. Idon shi ya shiga juya mata kamar yadda Didi ke yi in ta ga abu. Sassanyen murmushi ta mai a karo na farko. Don fuskar shi ta mata kama da ta Didi ta yau ɗaya ta yi kewarta. Ah wash Aima, kin yi ko ta ina. Kar ki kai ni don Allah, ya ce yana kashe mata ɗayan ido. Cikin shagwaɓa ta ɗan sake kallonsa tare da wani marairaicewa. Wani kafirin yawu ya hiɗe na jaraba kwance a idon shi ya ce, ya salam, me kike so? Ya ƙarasa yana ƙara kallon hannun nata. Da hannu ta masa nuni da toilet. Ido ya ɗan waro kamin ya ce, za ki shiga? Kai ta ɗaga mai tana yarfa hannu alamar a matse take. Oh, bara na kira a kai ki. Ido kawai ta zuba mai kamin ta juya kai. Yana kai bakin ƙofa kuma ya tsaya cak tare da nazarin yanzu fa duk wanda zai kai ta sai an kalle mishi ita. Ina, ba zai yiwu ba. Ya zama dole ko me zai faru ya faru. Amma ba zai yarda wani ya yi aikin da ya yi alƙawarin yi ba. Ƙofar ya buɗe, Dr. Abba ya dube shi yana ɓata fuska ya ce, Jamil, aikin minti 10 ɗin ne ya ɗauke ka wannan lokacin? Hannu ya yarfa ya ce, ban san ya zan ba. Don Allah, faɗa man, amma wallahi ina jin wani masifaffen feelings da ya hana ni kasa yin komai. Sama da ƙasa ya bi Jamil ɗin da kallo, ganinsa duk baya hayyacinsa. Da sauri Jamil ɗin ya juya yana sake buɗe babbar rigarsa da sakin ƙaramin tsaki. Don sai yanzu ya fahimci ya saki layi. Dariya sosai dakta ya shiga yi, da ta sa mutanen da ke wucewa yi masa kallon mamaki. Don mutum ne da baka ganin haƙoransa. Cak kuma ya tsaya ya ce, wallahi ka ba da maza Jamil. Bugawar farko a ce an kai ka ƙas? Ashe dama jarumtar taka a baki ne? Jamil, jibi kayanka yanda ka ɓata su da to sai ya kasa ƙarasawa. To sai ka wuce ka je gida ka yi wanka don lokacin magariba ya kusa. Bala'in kunya ya ji kamar ya ci babu. Wai dama haka yake ko ko ganin Aima ya sa shi shiga wannan yanayin? Kai, wallahi ganinta ne. A bayyane ya faɗa. Dr. Abba ya ce, Jamil, wallahi kana ɓata mana lokaci. In akwai abin da take so ka je kai mata, ka wanke mata baki. Ka ɗan bata fruit ɗin ta ci kaɗan. Na faɗa ma ba ma so za a yi wa mutum aiki ya ci abu mai nauyi. In ka sake minti 30, wallahi ba zan bari ko ruwa ka bata ba. Ya rage naka. In lokaci yayi baka aikata komi ba, zan sa a yi mata wallahi, kuma babu yanda za ka yi. A fusace Jamil ɗin ya juyo ya fara zabga mai harara kamar idonsa zai faɗo. Kamin ya banka ƙofar ya shiga ya danna key. Dakta kau dariya ya shiga yi yana kaɗa kai kawai.
Wallahi sha'anin angwancin Jamil akwai ban dariya. Aima kau ta gaji da jira. Wani kuka ya zo mata yanda take cikin wannan halin. Ko waye zai taimaka mata? Ita burinta kawai a kai ta ta sauke lodin da ya cika mararta. To masu sauraro, bari mu dakata a.